Da can su iyayenmu ba su san wannan karatu ba.
Shi ne.
To ashe ba wai a cikin karatun ba ne. Ashe saƙon marubuci ne da fahimtar makaranci. Mai karatu ne da kiki ashe. Shi mai rubutu lafiya lau yake. Shi ne bai fahimci ma ina aka dosa ba. Bai je gun malamai sun gaya masa me ake nufi ba. A gani? Su malamanmu su sun san zurfin ilimi malam. Sun san makasidu na shi karatun ma. Shi kansa ma a cikin karatun ilimin shari'ar wace manufa ake so ka ɗauko ma ka sa a gaban ka tukunna.
Na'am.
Kaga wasu duk ba su san wannan ba. Sai dai kurun mujarradin a zo a yi ta karatun, a yi ta watso abin da duk aka ga dama, a ce ai gashi nan a rubuce karatu ne, na iya fassara, ai ba wai fassara ce ba ta daidai ba. Ina makasadin ma yadda za a fassara ɗin ka san shi. Maluma suna da waɗansu ƙa'idoji da wasu sharuɗa wanda idan za ka yi karatu misali na addinin musulunci, to akwai waɗansu maƙasudu da su za ka sa a gabanka dole duk nassin da izo sai ka ɗauko wannan makasadin ka saka a gabanka, wanda da shi zai dinga baka ishara ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Ta kan wannan ne za ka ji yanzu misali idan malamanmu na soro, Allah ya saka musu alkhairi, idan ka zo misali ko karatun ishiriniya ka zo yi, sai ka ji an ce lahuru tubatun fauƙas ma ka in karsa wa kaffu nadan ta haƙi sahaba mataha. To suna da wannan ka'idar da cewa idan ka zo makasadi a cikin dukkan lamarin shari'a shine ka kiyaye alfarma. To alfarmar wa za a fara kiyayewa? Alfarmar shugaba. Wa kaffu nadan, martaba ta tabbata ga manzon Allah wacce ta ɗaukaka akan wayannan taurari guda biyu. Sai a ce wa kaffu nadan, ga kuma wani irin tafin hannun baiwa ta hakin sahaba matahama, wanda girgije ike kwaikwayarsa lokacin zubar da ruwa.
Na'am.
To amma hakika ba haka fasara take ba. Ta hakin sahaba, hannun annabin ne ike kwaikwayar girgije lokacin zubar ruwa. Ma'ana kaman shi mai shiriniya ya kwatanta hannun annabi cewa manzo Allah hannunsa ya kwaikwayi girgije wajen zubar ruwa. Su kuma malamanmu da suka ce to mu kuma an za mu fassara dole mu ɗora al'umman mu akan kiyaye alfarma. Ba hannun annabi ne yake kwaikwaya ba, a'a shi girgijen ne yake kwaikwayar hannun. To kaga wannan manufa kenan. Eh, haka ne. Haka za a zo a ce idan an zo wajen wanke fuska, da yawa za ka ji a wajen nakali sai a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga salar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wajahu bil mai. To amma hakika fasara yadda take, manzo Allah ya wanke fuskarsa da ruwa. To sai su ce a'a malam, tsarkin jikin nan a faɗi haka kuwa?
La ilaha illallah.
Abinda za a ce shugaba ya wanke ruwa da fuskarsa, haka za a ce. Ma'ana ruwan yanzu shi aka wanke da fuskar annabi, ba fuskar annabin aka wanke da ruwan. To me isa 'yan zamani yau duk ba su san waɗannan ƙa'idoji ba, ba su san waɗannan matakai ba, sai kawai ka ɗauko abin da ka ga dama ka watso abin da duk duniya ba za a yadda ba.
Wallahi. Wallahi.
An san cewa ka karya ka'ida, kai kana can kanka yana duhu, kana taro ka san karatu nan ko baka san komai ba, domin makasadi da ruhin karatun Allah ya zare shi daga zuciyarka. Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara wa annabi tsira da aminci. Maulana shi Allah ya saka mata alkhairi.